أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu daman ƙara haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan cibiya mai albarka ta cibiyar musulunci ta Modibo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Kurakuran da muke aikatawa, Allah Ta'ala ya gafarta mana. Yau ma kamar kullum, bayan ɗan jinkiri na sati 2 ko 3 da aka samu saboda tafiya da muka yi, ina roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mana. Za a ɗora karatu insha Allah cikin wannan littafi mai albarka na Nabiyur Rahma, Siratun wa Durusun wa Ibar, na babban malaminmu Muhammad Sadi Umar Musa Rijiyar Lemo. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah kuma ya ƙara amfanar da mu da iliminsa da dukkanin malamanmu gabaki ɗaya. Allah Ta'ala ya tsare mana su na sunna. Bayan nan, kamar yadda muka fara wancan babi mun ƙarasa shi, babin da yake magana akan hijira da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya umarci sahabbai da su yi hijira ta farko, sannan kuma da hijira ta biyu. An yi hijira ta farko, an yi hijira ta biyu. Qurayshawa, kafiran Qurayshawa sun yi iyakacin ƙoƙari su je Habasha, su samu sarkin Habasha Najashi, su zuga shi, su yaɗa sharri, su yi ƙoƙari su ɓaci waɗannan musulmai da suka je wurinsa hijira. Sun shirya kyaututtuka da duk wani abin da ya kamata su yi sun tura, amma kuma sun je sun yi hakan, hakan bai yi nasara ba. Mun karanta darussan da malam ya kawo a cikin wannan babi. Sannan kuma an yi bayanai akan darussan da aka samu dai duka gabaki ɗaya a wannan. To wancan hijira da aka yi, hijira ta biyu, da aka tafi da mutane nan kan masu yawa, kusan mutum 100. To sun je yanzu sun samu wurin zama. An yadda su zauna a gari cikin aminci, cikin security, kuma su yi addininsu da sakewa, babu wani takunkumi, ba duka, ba zagi, ba azabtarwa, ba cin mutunci, ba shiga haƙƙi, babu wani matsala. Sun samu wannan damar, sannan kuma sun amintu daga makircin da mushrikai suka shiryo suka zo musu da shi domin su ɓace su a gaban sarki a kore su. To shikenan suka ci gaba da zama a cikin garin Habasha, suna addininsu ba mai tsangwamansu, suna al'amuransu ba mai hana su gudanar da al'amuransu yadda ya kamata. To bayan an koma, Qurayshawa suka gane a wannan, wato kafiran Qurayshawa suka gane ba su yi nasara ba a wannan tsari da suka yi. Har da sun yi shiri, mugun shiri sosai, amma kuma ba su yi nasara ba. Allah Ta'ala ya tsare muminai. Shikenan sai suka ce, to yanzu babu abin da za a yi fa, a yi ƙoƙari yanzu tukunna. Banu Hashim ɗin ma, wannan Abdul Muttalib, Abu Talib, afwan, Abu Talib babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bashi kariya, da sauran baffanunsa su Abbas, da sauran wanda suke tare da shi, ko da ko ba sa ma cikin musulunci, amma sun yi alkawarin za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su bari a kashe shi ba, za a cutar da shi ba. Saboda haka babu wanda ya isa ya taɓa shi. Wannan ababin ɗan gidansu ne, kuma bai taɓa kowa ba, bai ci wa kowa ba, bai zubar wa kowa ba. Gaba ce ake yi da shi saboda ya ce Allah ɗaya ne. Abu Talib ya yi ƙuduri wannan niyya na bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ta kowace fuska. Banu Hashim suka mara ma Abu Talib baya, suka ce lalle suna tare da shi akan wannan, ba za su bari a kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shine daga wannan lokaci kuma kafiran Qurayshawa suka ce to shikenan, yanzu abin da za mu yi, mu haɗa kai kawai gaba ɗaya, ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim ɗin gabaki ɗayansu kawai a ɗaura musu takunkumin tattalin arziki da takunkumi, a yi musu wato wani irin haɗin baki ta yanda za su shiga hali mawuyaci, su shiga hali na ƙunci da matsatsi, dole sai sun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe shi. Shine abin da aka shirya. Wannan babi kenan da zai ci gaba da magana, shine al-muqata'atu al-amma lil muslimin. An yanke hulɗa, an ɗaura takunkumin tattalin arziki da takunkumi na koma me ga musulmai. Lamma jitama'a Banu Hashim mu'minuhum wa kafiruhum, lokacin da Banu Hashim suka haɗa kai, suka haɗa gangami, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da muminansu da kafiransu kenan da mushrikansu, ala mani'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa sai sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a cutar da shi. Suka haɗa kai suka ce ba za su bari a kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da suka yi wannan, ijtama'at Quraishun, su ma Quraishawa sai suka haɗa gangami, su ma gaba ɗaya ƙabilun Quraishawa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe su kuma. Fa ajma'u amrahum, suka haɗe shawarinsu gabaki ɗaya da al'amarinsu akan me? Ala alla yujalisu Bani Hashim, cewa ba za su sake zama inuwa ɗaya tare da ‘yan Banu Hashim ba cikin gari Maka. Ba za ka zo kai ɗan Banu Hashim ba ne ka zo ana zama a nan ka ce za ka zauna, ba zai yi ba, koran ka za a yi, ba za a zauna tare da kai ba. Wala yubayi'uhum, kai ɗan Banu Hashim ba za ka zo ka buɗe shago a sai kayanka ba, duk garin Makka ba mai sayan kayanka. Ka kasa kaya wai a zo a siya, ba za a siya ba. Ko kuma ka kawo ka ce a siya, ba za a siya ba, ba za a sayi naka ba, kuma ko ka je za ka siya ba za a siyar maka ba. Duk wani hulɗa ta cinikayya ta hada-hadar kasuwanci ba za a yi da su ba, ba za a sayi kayansu ba, kuma ba za a siyar musu ba. Saboda haka in kun sun je.
Domin za a iya far musu da yaƙi a kowane lokaci. A zo a maka su. Su dawo, su dawo, su dawo. Tsagin inda yake kenan. Shikenan, fa dakhalu fihi, suka shiga cikin gidansa. Ana ta wannan halin fa, ba wai na sati ɗaya ko sati biyu ba malam, ba wata ɗaya ko wata biyu ba, ba shekara ɗaya ba, sanda aka yi shekara 3 ana. Shekara 3 ana wannan hali. Fa dakhalu fihi, suka shiga gidan Abu Talib, yankinsa inda yake. Falabithu fihi thalatha sinina, suka zauna a wannan gidan shekara, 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 har shekara 3 ana abu ɗaya. Washtadda alaihimul bala'u, bala'i ya tsananta a kansu. To malam, ba za ku yi kasuwa ba, ba za a yi saye kayan ku ba, za ku saya ba, ba za a kawo muku abinci ba, ba za a bari duk wani alkhairi, duk wani abinci ya iso ku ba, ba za a auren ku, ba za a auri yayanku ba, sannan kuma ba za a zauna tare da ku ba. Sannan kullum ku shirya, kuna shirin fargaba, domin za a iya zuwa a far muku da yaƙi. Da yunwa za ku ji, ko da ƙishin ruwa, ko da jinya, ko da fargaba na yaƙi. Da me za ku ji guda ɗaya? Kai, kafirai akwai mugunta malam. Kai ka san kafiri kuwa? Mushrikai kenan. Abinda aka shirya wa Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam da ‘yan gidansu gaba ɗaya, ‘yan ƙabilarsu. Wa qata'u anhum al-aswaq, suka yanke musu dukkanin kasuwoyi gaba ɗaya. Fala yatrukuna ta'aman yudkhalu fihi. Duk wani abincin da za a shigar zuwa yankin su aka yanke. Aw ta'aman yadkhulu Makka, duk abincin da zai shiga cikin garin Makka, to wannan abincin aka yanke shi, ba zai taɓa isowa cikin Banu Hashim. Wala bai'an, ba wani abun kasuwa da za a yi illa badaru fashtarahu, sai sun yi wuf, sun yi gaggawa, sun je sun saye shi. Banu Hashim ba su isa su sayi wannan abu. Wa mana'uhu an yasila shay'un, suka hana duk wani abu, wato an yasila shay'un minhu ila Bani Hashim, suka hana duk wani abu da zai iya isowa zuwa ga Banu Hashim, suka katse shi, suka hana. Hatta kana yusma'u aswata nisa'i, har sanda aka riƙa jin sautukan ihu na matansu da ‘ya'yansu, na me, yatadakawna, suna ta hayaniya, suna ta kururuwa. Minal me? Minal ju'. Min wara'i shi'b, a can cikin bayan wannan cikin gidan, cikin wannan yankin inda Abu Talib ya ce a shiga. Minal ju'i, saboda tsananin yunwa malam. Ka ji yara suna ta kuka, mata suna ta kuka. Yunwa ta yi yunwa. In yaro kam ya yi kuka saboda yunwa, ai an san zai yi kuka. Amma duk kukan, duk yunwan da ta sa ka ga babba ma yana kuka, yara suna kuka, mata suna kuka, ba abinci, yunwa ta yi yunwa, ana ciki shekara 3. Mai shayarwa ta ba da shayarwan, nonon ya katse, ba ruwan nono. Yaro yana kuka, ita tana kuka. Can kuma sun hana duk wani abinci shigowa. Ba ci ba sha, ba wani abu da za a bari kuma ya shigo. Da wannan irin wannan tsari aka yi, kuma abin da aka yanke kenan, kuma aka ci gaba da gudanar da abun akan haka. Washtaddu ala man aslama mimman lam yadkhul shi'b. Suka tsananta kuma duk wani wanda yake ya musulunta, Kuma baya cikin wancan yanki na Abu Talib inda ya ce a shiga, shi kuma yana cikin sauran ƙabilu, shi kuma aka ritsa shi. Duk wanda inda wanda ya musulunta yake, aka je aka same shi, aka ritsa shi a gurin, aka daure. Ba abun da ake yi sai duka, ba abun da ake yi sai ɗaurewa da hana abinci, sai ana ba mutum abinci ɗan kaɗan kaɗan don kar ya mutu kawai. A yi ta tsanantawa, ana aibatawa, ana duk abin da ya kamata na azabtarwa. Haka suka yi ta yi. Fa awthaquhu, waɗansu aka ɗaɗɗaure su. Wa azumatil fitna, fitina ta yawaita malam. To ga yunwa malam, ga duka, ga ɗauri, ga azabtarwa, ga cin mutunci, ga abubuwa daban-daban. Me laifinsu? Sun ce Allah shi ɗaya ne, Allah za su bauta. Malam, ka ji fa da aka yi musulunci. Wa zulzilu zilzalan shadidan, aka girgiza su, suka girgiza, girgiza mai tsananin gaske. Ƙwarai. Irin wannan salo da kafirai suka ɗauka, iyakacin salon da kafirai suke amfani da shi kenan, domin wai su canja duk wani wanda yake musu taurin kai, su dawo da shi hanya ya musu biyayya. Wani zai jure wa duka, zai jure wa zagi, amma ba zai taɓa jure wa yunwa ba. Shi yasa aka sa wannan takunkumi na tattalin arziki da katse duk wani abun da zai zo wurin Banu Hashim ɗin na abinci ko wani harka ta kasuwa ko abin da ya kamata. Wannan yana daga cikin azabtarwa mafi tsanani da yake a tarihin duniya gaba ɗaya, da za a haɗa wasu group na mutane a azabtar da su, to yana daga cikin azabtarwa mafi muni da aka taɓa yi. Don wannan ba na sati ɗaya ko sati biyu ba ne aka yi, ba na wani abu ba, na shekara nawa? Na shekara 3 rus ana wannan abu. Amma saboda ƙarfin imani na musulmai, na muminai, ina babu wanda ya ko rawar ƙafa a game da imaninsa akan wannan. Da waɗanda suke cikin wannan yanki na Abu Talib, da waɗanda suke waje ake ɗaurewa, ake duka, ake azabtarwa, ake hana abinci, ba a samu mutum ɗaya ya yi ya bar addininsa ba ko saboda wannan azaba. Ba a samu. Shikenan an tsananta, an yawaita, an yi wannan, to sai bayanin naqlu sahifa. Duk yanda aka lalace ba a rasa wasu kaɗan na kirki ba. To ana cikin wannan, kuma ba da zalika masha Hisham bin Amr, sai Hisham bin Amr ya shuɗe ya taho, wa kana yasilu bani Hashimin fi shi'abi khufyatan bil layli bi ta'am. Shi wannan Hisham bin Amr, me sunansa? Hisham bin Amr ya kasance shi yana tausayi. Da daddare sai ya fakaici an yi bacci, sai ya ɗauko tumbi, sai ya ɗauko na abinci, sai ya zagaya ta baya, ta baya, ta baya, sai ya shiga cikin inda Banu Hashim ɗin suke, sai ya kai musu abinci. Ce gashi a ɗan sassarrafa yara su samu, ko abun sai ɗan lafa, a samu ko loma da ɗaya ne a ragewa abun kaifi. Masha ila Zuhair bin Abi Umayya al-Makhzumi, sai taho da abun ya ishe shi bayan an yi wannan shekaru, zai samu Zuhair bin Abi Umayya. Shi wannan Zuhair ɗin yana Banu Makhzum ne. Banu Makhzum ita ce ƙabilar su Abu Jahal kenan. Wa kanat ummuhu Atika, wato Atikatu bintu Abi Abdul Muttalib. Mahaifiyarsa kuma Atika ce, ‘yar Abdul Muttalib. Saboda haka mahaifiyarsa nan gwaggon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga shi Banu Abdul Muttalib ai kawunansa ne.
Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawunsa ne kai tsaye. Saboda haka ɗan goggo da ɗan kawu suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka shi yana da alaƙa, ko da yana Banu Makhzum, to yana da alaƙa da wato ainihin Banu Abdul Muttalib da Banu Hashim. Wa qala, shi Hisham bin Amr sai ya ce wa Zuhair, ya ce, ya Zuhair, ya kai Zuhair bin Abi Umayya, aradita an ta'kula at-ta'ama wa tashraba ash-sharaba wa akhawaluka bihaythu ta'lam? Yace yanzu kai hankalinka ya kwanta, ka natsu, kana ci, kana sha, kana gudanar da rayuwarka cikin sauƙi, cikin walwala, amma kawunanka suna can, ka san halin da suke ciki, suna mutuwa saboda yunwa, kana jin kukan ihun hayaniyar 'ya'yansu da matansu daga nan saboda yunwa, duk an daƙile komi da komi. Yanzu kai hankalinka ya kwanta saboda wannan abun da ake na zalunci kai tsaye. Me laifin 'ya'ya da mata da yara? Me ma laifin kowa a ciki? Ba hana ku kafircin ku suka yi ba, su sun ce Allah ɗaya ne, Allah za su bauta shi kaɗai. To sai me? Shikenan. Faƙala, sai ce, wai hak, ya ce to kaitonka ya kai Hisham, fama asna'u wa ana rajulun wahidun, me zan iya yi bayan ni ɗaya ne cikin wannan gayya na Qurayshawa, ƙabilun Qurayshawa gabaki ɗaya, me zan iya yi ni ɗaya? Amma wallahi law kana ma'i rajulun akhar laqumtu bi naqdiha. Yace amma wallahi da kake gani na ɗin nan, don ni ɗaya ne kawai, in ji wa? In ji Zuhair. Yace amma da zan samu wani da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi, ya ce wallahi da sai na shiga Ka'aba na je na yage wannan takardar ta zalunci da aka haɗa gungu na ƙarfi da ƙarfe na kafirci na zalunci, sai na yage ta. Faƙala ana, Hisham sai ce masa, to ni ina ciki, ina tare da kai, mun dawo biyu. Yace to bata ƙare ba, ibgina salisan, nema ma na uku. Yace masa Abul Bakhtar bin Hisham, gani Hisham bin Amr da Abul Bakhtar bin Hisham ɗana muna tare da kai Zuhair, mu uku. Yace eh, ibgina rabi'an, nema mana na huɗu mu. Yace masa Zam'a bin Aswad yana ciki na huɗu. Yace ibgina khamisan, nema mana na biyar, don su ma Qurayshawa suna da yawa, gungu ne suka yi mai ƙarfi, nemi na biyar. Yace Mut'im bin Adi, Mut'im bin Adi. Yace ga Mut'im nan dan Adi, mu biyar. Yace shikenan a tafi, mu biyar mun isa. Aka shirya. Wannan Mut'im bin Adi din, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi lokacin da aka yaƙin Badar, Allah ya ba da nasara ga musulmai, aka tarwatsa kafurai, aka kama mutum 70 a cikinsu a matsayin fursunoni yaƙi. Shine ke cewa law kana Mut'im bin Adi hayya, da Mut'im bin Adi yana raye, ya zo ya roƙe ni alfarman ha'ula'in natna, waɗannan ruɓaɓɓu kafurai, da na ba shi amanansu, domin shi mutumin kirki. Amma yanzu ku ko mutumin kirki mai mutunci ɗaya ma babu a cikin ku. Fajtama'u inda al-Hajun, suka je suka haɗu a wani guri da ake sa Hajun a cikin garin Makka. Wa ta'aqadu ala al-qiyam bi naqd as-sahifa, suka hada alƙawari, suka hada ƙarfi da ƙarfi, suka ce sun je sun tumɓuke wannan takarda da aka je aka makala aka. Fa qala Zuhair, Zuhair ɗin nan da yake shine wato ainihin Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib kawunansa ne, ya ce to kuma ana abda'u biha, ni ne farkon wanda zan je in tumbuke ta kuwa. Ƙwarai. Duk abin da za a yi, a yi. Shikenan sun haɗa alƙawari, sun yi alƙawari, yanzu ga su sun Faja'u ila Ka'aba, sai suka zo Ka'aba. Ka san ta gefen Ka'aban ne, a nan ne ake da Darun Nadwa, a nan suke taruwa a yi shawarwari na a kulle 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 na kafurci da na zalunci da duk abin da za a yi, a nan ake kitsawa. Quraishun muhdiqatun biha, Quraishawa sun kewaye Ka'aba suna al'amuransu. Fanada Zuhair, Zuhair sai ya kira, daga murya ya ce, ya ahla Makka, ya ku mutanen garin Makka, inna na'kulu ta'ama, ya ce mu muna cin abinci, wa nashrabu sharaba, muna sha, muna ci muna sha, wa nalbasu thiyaba, muna sanya tufafi. Banu Hashim ba sa ci ba sa sha, ba ma maganan tufafi ake yi ba. Wa Banu Hashim halka, amma ga can Banu Hashim suna ta halaka saboda yunwa da ishirwa. Wallahi la aq'ud, ya ce wallahi ba zan zauna ba, hatta tushaqqu as-sahifatu al-qati'atu az-zalim, ya ce ba zan zauna ba har sai hatta tushaqqu as-sahifatu al-qati'atu az-zalima, sai an je na kikketa wannan takarda, azzalumar takarda mata yanke zumunci wacce bata da arziki. Sai na je Ka'aba, na je na tuge ta, na kuntuke ta, na kekketa ta. Haba, ga su Abu Jahal suna gefe suna jin abin da yake faɗa. Faƙala Abu Jahal, Abu Jahal ya ce masa, kadhabta wallahi la tushaq, ce wallahi kayi ƙarya, baka isa ka je ka yaga wannan takarda ba. Faƙala Zam'a, to su Zam'a suna gefe, sai ce anta wallahi akdhabu, ce kai Abu Jahal wallahi kai ne babban maƙaryaci. Ma radina kitabataha hina kutibat, mu lokacin da aka rubuta ta ba mu yadda ba, ba mu san an yi wannan ba, ba da shawarin mu aka yi ba, saboda kai ma ƙarya kake Abu Jahal. Qala Abul Bakhtari, Abul Bakhtari yana gefe bin Hisham kenan, ya ce sadaqa Zam'a, ya ce wallahi Zam'a yayi gaskiya, Abu Jahal kai ne baka isa ba, kai ne makarici. La narda ma kutiba fiha wala nuqru, abin da aka rubuta a cikin ta ba mu yadda ba, kuma ba mu tabbatar da haka ba, ruwan da wannan. Faqala Mut'im bin Adi, Mut'im bin Adi yana gefe, ya ce to wa kadhaba man qala ghayra dhalika, duk wanda ya faɗi abin da ba wa'annan suka faɗa ba to ƙarya yake. To fa guri ya hargitse. Nabra'u ila Allah minha wa mimma kutiba fiha, duk abin da aka rubuta a cikin ta ba mu bashi, mun barranta zuwa ga Allah, ba mu ba abin da aka rubuta na zalunci a cikinta da yanke zumunci da ta'addanci. Nan kala Hisham bin Amr fi dalika, Hisham bin Amr shi ma ya tofa albarkacin bakin sai ya ce to duk abin da aka yi ba isa a hana mu tuge wannan takarda ba. Faqala Abu Jahal, Abu Jahal sai ya ce hadha amrun qad qudiya bilaylin tushuwira fihi bighairi hadha al-makan. Da ya ga irin yadda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma duka jarumai ne, gagga ne, shikenan ya ce to wannan wani shiri aka yi cikin dare, aka je aka yi mitin, aka zo nan aka yi mana wannan shiri. Yanzu ya gane abun ya fi ƙarfinsa. To fa shikenan aka ɗunguma, yanzu gashi za a yi Kaba, za a je a buɗe Kaba, a shiga a kuntuke wannan wasiƙar takardar, a yayyaga ta, duk abin da za a yi. Amma kafin su je, ikon Allah, ba'atha Allahu ala sahifatihim al-arada, shikenan da suka rataye takarda ba ma su sani ba, Allah sai ya turo da wannan abun nan da yake cinye itacen nan, gara. Sai Allah ya turo a takardan gara.
Gara sai ta bi duk rubutun da suka yi, tana nan fa takardar, duk inda aka rubuta sunan Allah sai ta, duk wani abun da suka rubuta da yake na sunan Allah ta cinye wannan, ta bar zaluncin su kawai a ciki, su gane Allah bai da abin da suka yi ba. Shikenan, falam tatruk isman lillahi illa lahasatu, bata bar wani abu na sunan Allah ba da suka rubuta, sannan ta cinye duka wani abu da suka rubuta na sunan Allah, ta bar asalin zaluncin su gane Allah baya tare da wani. Wa baqiya ma fiha min shirkin wa zulmin wa qati'a, abin da ya rage kawai a rubuce abubuwan da suka rubuta ne na zalunci da shirka da yanke zumunci da zalunci. Wa atla Allahu rasulahu ala alladhi suni'a bi sahifatihi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa da lokacin da ma suka zo, ya ce musu ai Allah ya turo wannan takardar naku an cinye ta, gara ta cinye duk abin da ka rubuta na sunan Allah, kuna yin wannan, kuna cewa Allah kuke wannan, to ta cinye duk wani abu da yake na sunan Allah da abun kirki a cikinta, zaluncin ku ne kawai rage, ku je ku duba ku gani. Aka je aka samu gara ma ta ci, amma suka shiga duk da haka suka fisge ta, suka yi kaca-kaca da ita, suka yi yaga ta. Shikenan aka dawo, aka dawo aka yi zugun, Banu Hashim suka fito, aka ci gaba da walwala, ba wanda ya kuma ya yi magana. Yanzu haɗin kan kafirci ya wargaje. Nuqida sahifatu wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahu min ash-shi'r. Aka je aka tuzge wannan takarda, aka kikketa ta, aka yi watsi da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke tare da shi a cikin wannan yanki, shikenan suka fito. Wadra al mushrikuna ayatan azimatan min ayatin nubuwa. Amma mushrikai a lokacin sun ga aya mai girma na ayoyi na annabta, walakinnahum kama akhbara Allahu anhum, kama yadda Allah ya faɗi da su akan matsayinsu, wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. In sun ga aya da aka nuna musu, maimakon su yi imani sai su bije, ce wannan ai kai, wannan ai sihiri ne da yake ne yake ta gudana kullum akan sa muke yi, abin da ake ta mana kenan. Aradu an hadhihi al-aya, suka bije, wazdadu kufran ila kufrihim, suka ƙara kafirci akan kafircinsu. Ai da ya kamata su bayyana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu kafin ma a shiga a tumbuke takaddan, ya ce fa Allah ya bashi labari fa wannan takaddar taku da kuka sa cikin Ka'aba fa ga turo gara ta cinye duk wani abun kirki a ciki da aka rubuta na sunan Allah ko wani abu. Suka je ko suka same ta a haka. Ai ya kamata su gane wannan aya ce, mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don sun hana kowa shiga sai su, in banda wayannan zaratan da suka yi yunkuri suka je suka fisge ta, ba wanda yake shiga wannan guri. Wannan al'amari da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, to ba musulmai kadai ba, hatta Banu Hashim. Ana gaya maka kenan fa, ko da wanda ba musulmi ba ne ya ce zai mara wa musulunci baya, shi ma sai Allah ya jarabe shi. Balle kai musulmi, balle musulmi, in dai kace za ka yi musulunci tsakaninka da Allah, to wallahi Allah sai ya jarrabe ka. Ƙwarai, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Wa laya'lamanna Allahu alladhina amanu wa laya'lamanna al-munafiqina. Saboda haka Allah sai ya bayyana waɗanda suke da imani na gaskiya da kuma waɗanda suke saɓani haka. Allah ya riga da ya sani, zai bayyana ne mu mu gani mu sani. To akwai darussa masu girma a cikin wannan, wato abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da ma sauran wanda suke kabilu, wato ainihin Banu Hashim. Malam ce na farko, la yakhlu zamanun wala makanun min ahli muru'a. Ba wani guri, babu wani kuma zamani da babu mutanen kirki a cikinsa. Komin lalacewan guri ko, to insha Allah sai ka samu mutumin kirki a wannan guri.
Sai dai ko ya zanto ‘yan kaɗan ne ko kuma sun ɓuya saboda bayyanansu matsala ce. Ka ga ai idan ana maganar inda kafirci yake tafiya da ƙafafunsa, ba kamar fadan Fir'auna, inda shi ya yi da'awar cewa shi ne abin bauta. Qala ana rabbukumul a'la. Amma a nan akwai muminai a fadan. Qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Haka ne ko? Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi. Aka same shi, aka samu wa? Aka samu Asiya imratu Fir'aun, matan Fir'aunan kanta. Shi wannan ogan da yake wayannan abubuwan, to matarsa ma mumina ce mai tsoro. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce, maza da yawa, kamula min rijali kathir. Maza da yawa sun kammala, amma ba abin da ya kammala a cikin mata in banda Asiyatu imratu Fir'aun wa Maryam bintu Imran wa Khadija. Ya jero wasu mata ya ce su kaɗai ne za a ce su sun kammala. Aka samu, bayan an samu matan Fir'auna, an samu mu'minin min ali Fir'auna, kuma aka samu mashiqatu imra'atu Fir'auna, wata mai yi wa aiki a gidan Fir'auna, mai taje kan ‘yar Fir'auna ma mumina ce mai tsoron Allah, wacce tana taje kai. Ana ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, ya shiga aljanna da mala'ika Jibril, sai yana jin wani kamshi yana tashi. Shi mala'ika Jibril, wannan kamshi fa? Shi ai wannan kamshin mashi'atu imratu Fir'auna, mashi'atu ibnatu Fir'auna fa. Yar mai wannan ita ce mai taje, ka san gida masu kuɗi kuwa? To har mai taje kanta ma akwai mai taje kanta. Ƙwarai. Daban an ware ta, an tana wannan aiki, ita ya taje kai. Ka taɓa gani ko? Kwai? To ita mai wannan aiki tana tajewa kum sai ya faɗi ƙasa. Ta ce, "Bismillah." Ta ce, "Bismillah waye? Babana kike nufi kowa?" Ta ce, "Me? Ai da babanki da ni da ke dukan mu Allah ne ubangijinmu." Ta ce, "A haka ki, abin da kike faɗi kenan, zan gaya wa babana." Ta ce, "Zai ki faɗa masa." Sai ta gaya masa, ya ce, "A kira ta, ko ta yi kuskure ne." Ya ce, "Me kike nufi da wannan maganan?" Ya ce, "Eh, ai da ubangiji na da ubangijinka ya kai Fir'auna, Allah ne ubangijinmu gaba ɗaya." To kai ka ji wannan magana gaban irin su Fir'auna. Kenan. Ce haka ne maganan? Eh, ce to shikenan. Ka san Fir'auna kuma, in abun azabtarwa ne a duniya ba wanda ya kai shi. Fir'auna dhul autad. Sai ita kan ma ba autad din za a saka ta ba. A ɗauko wani turin, wani kaman gunkin shanu na dalma, a zo a narka shi. Aka narka shi, aka cika wani guri. Ka ce za ki ga abin da za a miki. Ta ce tana neman alfarma. Aka ce me? Ta ce don Allah in an kashe ta, haɗa ƙasusuwanta da ita da ‘ya'yanta a binne su guri ɗaya. Ta sallama, ta saduda. Shikenan, aka ce an miki. Aka fara ɗauko yaran tukunna ta ga abin da za a musu. Ana tsoma su cikin narkakken dalma, a ɗauko ɗanta yana kuka yana ihu, a tsoma shi ya yi cu, ya narke, a tsame ƙasusu. Haka aka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, yayan ana tsoma suna narkewa. Sanda ɗan jinjirin aka ɗauko shi, ka san mata da tausayi. Za a tsoma shi, ta ce a tsaya. Yaron yana da cikin yaran da suka yi magana. Ya ce, "Mama, muna kan gaskiya. Ki bari kawai a tsoma mu. Kina kan gaskiya." Aka tsoma shi, ita ma aka tsoma ta. To wannan kamshin da aka tsoma ta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wacan yake tambaya ake ba shi labari. Malam, ka duba gidan Fir'auna aka samu irin wannan. Kaga ashe babu wani zamani da za a yi wanda ba mutanen kirki a cikinsa. Ƙwarai. Shi yasa kaga lokacin da Banu Hashim su Qurayshawa, kafiran Qurayshawa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yin wannan, aka samu waɗancan zarata su Mut'im bin Adi, su Hisham, su Suhail, su Zam'a, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, su kuma masu hankali ne, masu imani, masu tsoron Allah ne. Ko da ba su musulunta ba a wannan lokaci ne, amma dai masu tausayi ne, masu kyawawan halaye ne, ba sa goyon bayan a yi zalunci ko kuwa a yi ta'addanci. Wa ala du'at an yas'au da'iman ila ihtimami Mimman yatawassamu fihim hadhihi al-khasla, wato ainihin al-khasla. Allah ce yana kan fa masu da'awa gaba ɗaya da masu karantarwa da bayin Allah su ainihin a yi ƙoƙari wajen damuwa da duk wanda yake da irin wannan hali na muru'a da kirki da mutunci. Kana iya sa mutum ba musulmi ba ne amma yana da wannan. To balle a ce kai musulmi, to ka yi ƙoƙari kullum ya zamanto wannan shine ɗabi'arka. Ka zanto kenan kullum cikin mutanen kirki wanda su mafatihul lil khairi ne, maghaliqul lil shar. Annabi sun zama ya faɗa ce mutane fa akwai mafatihul lil khair, maghaliqul lil shar. Akwai masu mabuɗai ne na alkhairi, amma kuma su suke wato marufai ne na sharruka gaba ɗaya. Akwai kuma mafatihul lil sharri, maghaliqul lil khair. Akwai waɗansu kuma su kuma ‘yan buɗe sharri ne, aikinsu kenan, ‘yan rufe alkhairi. Akwai waɗansu kuma suna nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su filla filla, to ka zanto a cikin su. To ainihin fi awqati shada'id wal mihan, a irin wannan lokuta ka zanto cikin irin mutanen da za su riƙa tsamo waɗansu daga cikin halin ƙaƙanikayi zuwa hali na ƙwarai, zuwa hali na mutunci da kirki. Haka ake son ka zamanto. Kai kam ba mai buɗe ƙofan sharri da azaba ga mutane ba ne, a'a, in wani ya buɗe ƙofan sharri, kai ne mai rufewa. In ka samu sharri, kai ne mai hanawa. Idan akwai cutarwa, kai ne mai katsewa. Haka ake so ka zama. Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. Ya labarin lokaci? Ma ji kamar an kira wani. Karamakallah. Na'am? To shikenan, za mu tsaya hakan ɗin dai in Allah ya da a nan. Wani sati sai mu tashi durus wa ibar ɗin, sai mu ɗora mu ci gaba insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sanya albarka. Na taimake mu. In ba tambaya ko wani abu, sai mu ce subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Na'am, to Allah ya sa mu sani. Na'am. Na'am.
Sai mai ita ya tuba ya koma ga Allah. To ita wannan dukiyar ita kuma ina ne makomanta?
To ga akramakallah, akramakallah, ka ji tambayar. Dukiyar da aka gina ta da haram, an nemo ta da haram, aka tura ta da haram, aka rene ta, ta yi haɓaka da haram. To me ita sai ya tuba. Yanzu ina makomata yake? Akramakallahu. To Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah shirye da mu. Abin da ake buƙata gurin mutum malam, dan adam musulmi ba a yi shi don tara haram ba. Manufan nema a gurin musulmi ba wai ni samu ba ne kawai. Manufan nema a gurin musulmi fa cin halal ne. Saboda haka haram kullum haram sunansa. Haram kullum haram sunansa. Amma wannan fatawa ce mai girma da iri na dan wannan nafi na kada in ba da ita. Wataƙila in malam ya zo zauren tafsiri ka ƙara tambayan nan, malam ya warware wannan matsala. Allah ta'ala ya gafarta mana. Da Allah ka yi zauren tafsiri ka yi tambayan nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya shirye.